Idan ana neman kuskure a ƙaramar hukumar Jibiya, a bari Sada Soli kuma kan wannan kujera. Kuma da ake cewa wai an kawo
mai koma, ana hasashen cewa zai iya samun mukamin speaker misali.
Speaker? Ba wai speaker ba, Allah sa shugaban ƙasa zai ta yi wannan da kujera, tunda ba ta gado bace bai sauka. Matsaltsalin Jibiya muna da su duka, kuma mun yi recording ɗin su. A bari a buɗe campaign yanzu kan mu saki wani abun a ce mun tare hitina. Wallahi daga da aka buɗe campaign za a iya sanin cewa cikin Jibiya da Kaita muna cikin masifa da ba a taɓa tunani. Su da suka yi shekara 10 wani abu suna tafiya gidan Sada Soli, wallahi billahi ba su cimma abin da mu muka cimmawa a cikin wannan ƙananan lokacin ba.
To amma shi wanda kake magana akan shi kilan nema yake.
Akwai wani malam Gahuska da na ga ya zo ya yi wasu 'yan maganganu nan wayare soki burutsu. Ya zo yana faɗin cewa ba a taɓa samun ingantaccen wakilci ba, ko kuma idan Sada Soli, idan Honorable Sada Soli ya ban majalisa ko kuma bai ƙara wakiltar ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita ba, wai an tafka babbar asara. To abin da nake so in faɗi anan shine, shi dai ya tafka babbar asara. Don wallahi ko gidan zuwa mu ƙara zuwa da Honorable Sada Soli.
A kamar ya, me kake nufi?
Kamar da yadda ka na faɗi, ko gidan zuwa mu ƙara zuwa da Honorable Sada Soli.
To duk mutanen da yake tare da su da al'ummar da ke tare da shi haka da sauransu.
Ya ce Ah, to ai ka gane ni lawan talakawa ne, kuma sannan yana magana cewa wai an yi asara ta mi.
yake magana.
Yau wanda zaka ji haushi idan ya baka shine wanda yake taimakon al'umma, shine zai za al'umma za su ji haushi idan ya basu.
Yanzu kana so ka ce Honorable Sada Soli bai taimakon al'umma?
Ba wai ina ce haka take. Na farko bari ma wani misali guda ɗaya. Akwai Ali Muhammad Halilu Sadaukin Jibiya, bai riƙe da wata kujera ko da ta kansila. Honorable Salisu Sola at least ya shekara 10 wani abu yana wakilcin ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita. Amma abin da Ali Muhammad Halilu Sadaukin Jibiya yayi ma iya yara matasa irin ma ƙaramar hukumar Jibiya, tunda Honorable Sada Soli yake, bai taɓa yin shi ba. Ya ce ya bada offer, ya bada menene, ya ba. Na kalubalanci duk wani yaron Sada Soli tsakanin mazaɓar Jibiya da Kaita ya hiddo min mashin guda ɗaya wanda Honorable Sada Soli ya ɗauka bayan shi. Ka cire ni, in ka cire ni, ni da ke chairman na media na wannan Ali Muhammad Halilu Sadaukin Jibiya, idan ka cire ni, akwai yara wanda akwai Suleiman Ashir na goma, akwai Belu shine sakatare, akwai Khalifa Bishir Mai Daura, wanda ya ba su mashina, wasu ya sai masu kekunan ɗinkuna, ya ba su abin yi a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin. Duka cikin wannan da lissafa maka babu wanda ya shekara gidan Sadauki. Amma su da suka yi shekara 10 wani abu suna tafiya gidan Sada Soli, wallahi billahi ba su cimma abin da mu muka cimmawa a cikin wannan ƙananan lokacin ba.
To amma shi wanda kake magana akan shi kilan nema yake, dan haka ko
Ba magana ne ba, ina so ka gane, ba magana ne shi lokacin da yayi, ai shi kan kujera yake. A salon siyasa ba a taɓa irin abin da shi Ali Muhammad Halilu Sadaukin Jibiya yi ba. Ko ba komi wa ya ce ai yanzu an wuce lokacin da za a ce ku zaɓe ni zan maku kaza. A'a, kafin mu zaɓe kan me kai mana, wa ka taimaka, wa ka inganta ma rayuwar shi?
Idan muka koma kan babura da kai magana, kai ɗaya daga cikin magoya bayan Honorable Sada Soli sun yi to sun bayyana akalla an raba mashina sama da mutum 200, kuma sun bayyana yadda aka
Ba wai mutum 200 ba, ko mutum ɗaya ba a rarraba ba. Kai ka gani a kafafen sada zumunta an ba wanda aka ba, ka gani? Ba wai na kalubalanta, ƙarya ce. Zo su hiddo sunan wanda aka ba, su hiddo sunan mutum guda biyar su ce a ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita wannan an bashi mashin.
Sun ce Community watch an ba su, ɓangaren irin 'yan sintiri ɗin nan an ba su, ɓangaren shugabannin jam'iyya an ba su, da sauran wasu abubuwa.
Wallahi ƙarya ce. Bare ba duka wannan abin ƙarya ce. Kai, Sada Soli ya haddasa fitina tsakanin manyan shugabannin Kaita da Jibiya. Wallahi billahi ba ya haddasa fitina ga maciji ma wasu ba su daga cikin su. Sannan kamar yadda ka na faɗa maka, su masu kallo sun sani kuma sun san gaskiya. Kai, idan ana neman kuskure a ƙaramar hukumar Jibiya, a bari Sada Soli kuma kan wannan kujera. Kuma da ake cewa wai an kawo
mai koma, ana hasashen cewa zai iya samun mukamin speaker misali.
Speaker? Ba wai speaker ba, Allah sa shugaban ƙasa zai ta yi wannan da kujera, tunda ba ta gado bace bai sauka. Ai ba ta gado bace ba.
Wasu na ganin cewa kila idan ya koma, damar da yake da ita a yanzu zai ƙara samu wadda tafi ta misali.
Zai ga kanshi ba, ai ba wa al'umma ake ma ba. Ita siyasa ana yin ta ne ko da dan kanka za ka yi ka taimaki al'umma, amma Allah ya tsina rayuwar da zaka zo ka yi ta baka taimaki al'umma ba, baka taimaki talaka, baka taimaki kowa ba. Ina so ka gano wani abu. Akwai wani ma ya fito yana magana cewa wai mai Sada Soli ya fi ƙarfin mai gidan Sadauki. Na rantsi da Allah, to Sada Solin ce yake zuwa ya zuɓa na wurin gwamnan Kebbi yana ya zo yana magana wai ya fi. To da ya fi shi, me ya mumumi duniya? In aka ce wani ya fi wani, wanda ya fi wani tsoron Allah ko ya fi wani taimakon al'umma shine ya fi wani. Mu yi magana ta hankali. Shi da yake Ba bai, ai haka yake ba.
shi bai yi komi ba.
Ina so in ce ba ne ba a ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita kullum ina faɗin wannan maganar cewa babu abin da
nan da Harkar ruwa ɗin nan da sauransu, ba abin da ya misali.
Ka koma matsalar ruwa da ake magana cewa amma na je na magana cewa shi wannan Malam Goski yana magana cewa menene yayi wanka da shawa, yayi menene, ya ce ya ware kuɗi 1.5 billion za a yi menene water, bai cika ba. Ya ce ya ma gwamna alƙawari, wanda ya cewa yi alƙawarin ɗan siyasa ba alƙawari bane ba. Ina so mu ɗauka a hankali jama'a. A rayuwa matasa musamman muke yi kare ƙarya ba alkhairi bane ba a duniya. Idan aka zo ana wakiltar ku, wallahi idan ba ku san 'yancin ku ba a wannan lokacin, wallahi babu lokacin da za ku san 'yancin ku, musamman mazaɓar Jibiya da Kaita. Ka koma Rimi Tarin Ɓata Garawa, ka koma sauran other constituency, kaga ci gaban da ake kawo musu. Jibiya ba a taɓa kawowa ba. Idan ka koma yanzu muna da dam, amma matsalar ruwa, ka je asibitin Jibiya ka tabbatar da marasa lafiyan da ke akwai wanda typhoid, ruwan da suke sha shi ke ƙara haifar masa da typhoid.
To amma bayanin da muka samu cewa shi wannan ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kaita da Jibiya, a dam ɗin Jibiya kaɗai sai da ya sanya ya sai injina waɗanda sun kai kimanin naira 300.
Ka gan su? Ka gan su?
900 ne.
Ka gan su ko Amida? Ƙarya ce, ƙarya ce. Su hito su nuna su Amida, su ce ga su ko kuma ga su an sa. Mutanen da yawanci ba dan Allah suke abu ba, wanda idan suka baka ₦5 yau, sai an zo an yi tallaka an baka ₦5. Shi alkhairi baya ɓoyewa. Idan haka kyautata ma 'yan adam, wallahi yanzu ka koma Rimi Taranci Ɓata Garawa, Usman Murtala Banyi shi da kanshi, ka duba ka ga yadda mutane ke yabawa kan ayyukan shi.
Wani zai ce ai Ma kamar sponsor ɗinka aka yi, ɗaukar nauyin ka aka yi domin ka zo ka sima.
Ka gane? Ai kowa ya san cewa duwa ni ba ci ba kowa mutunci a media, kuma kowa san cewa gidan Ali Muhammad Ali Sarkin Jibiya bai sponsorin ɗin wani dan ka je ka ci mutuncin wani. Idan ya san zan yi wannan fira ma, wallahi na iya hana ni, saboda bai yi buƙata abin da zai kawo wani rikici a kazama. Ba an ce na taimakon mutane ba, matsaltsalin Jibiya muna da su duka, kuma mun yi recording ɗinsu. A bari a buɗe campaign yanzu, kan mu saki wani abun a ce mun tare hitina. Wallahi daga da aka buɗe campaign za a iya sanin cewa cikin Jibiya da Kaita muna cikin masifa da ba a taɓa tunani. Nan Kaita aka zo aka yi ambaliya ta ruwa, aka zo aka ce an ware naira miliyan 100 da wani abu a zo a gyara dam na Dankama wanda ya ambaliyar ruwan nan. Ba a je aka gyara ba, aka je aka kai allo aka ce an zo an yi wannan aikin. Wallahi ina mai tabbatar maka da a Kaita ba a yi wannan aikin ba. Wannan dam ɗin ya ci mutane kusan, ya ci yaro ya kai biyar ambaliyar ruwa da aka yi. At the end of the day ya je ya ba su ko naira miliyan 1 ce ko miliyan 2. Ka gaya man a je a yi cin ruwa a ci gidajen mutane, ka ɗauki naira miliyan 2 da wani abu ka je ka ɗauka ka ba mutum, me kai mashi?
DW Hausa.